To kace wai me?
ليجعل ما يلقي الشيطان.
Allah ya ce ba don komai ba ne irin abin da shaidan ke jefawa, kamar yadda muka ji jiya, irin abin da shaidan ke jefawa a harshen annabawa, ko kuma su kawo hari ga ainihin maluma wanda suke rayuwa a gidan duniya, ko su kawo hari ga mata wanda suke rayuwa a gidan duniya, ko su kawo hari ga dukkan wanda ya zama yana da imani, don kada ya je ya shiga da imani, tunda shaidan shi tun daga duniya Allah ya mishi alkawari zai shiga wuta. To yana so ya samu tarkace, abokanai, abokanai hira, abokanai zama, abokanai shan shayi na wuta. Yana so ya samu abokanai, abokanai cin abincin wuta. Yana so ya samu abokanai, abokanai shan wato kunun zaki na wuta. Yana so ya samu ba wuta akwai breakfast na wuta ba? Ba ku ji ba? La yusminu wa la yughni min ju'.
يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة.
Yau za a yi cajin ƙwaƙwalwa. An yi ko an canja karatu? To ka kawo mini ina ne abincin 'yan wuta.
إن شجرة الزقوم.
Ya ce lallai abincin wato 'yan wuta wato wani irin bishiya ne, a shajaratu zaqum. Menene?
طعام الأثيم.
Abinci ne mai wahalan makara. Sai wanne ne kuma maganan abincin aljanna? Ina bin ka, ka kawo guda uku, na yafe maka. In ka kawo guda uku yanzu cikin sekon 5, na baka 10,000.
إن شجرة الزقوم
A'a, idan ka maimaita ka faɗi. Ya faɗa wannan mun fasara, to me zai kashe maimaita? Sai ya kawo wani sabo.
وأما الذين كفروا فمأواهم النار، فمأواهم النار.
Abincin aljanna wuta ba, abincin yan wuta kawai nake so. Ka bani gari, iya bani gari sai in faɗa mishi. Ko ba haka ba ne? Abincin yan wuta, dan na ce akwai shayi, akwai abinci, akwai kaza. Wanzu masu sauraro, wani zai iya cewa, ka ji malam yana cewa akwai shayi, shayi ba a duniya ba ne. To ai gara mu fitar da abincin safe, mu fitar da abincin in babu rana babu dare, azaba ne. To amma ya kamata sai mu kaddara shi da mutanen gidan duniya yadda za a gane, mu fitar da abinci kala uku, kaga ai za mu samu. To mun ji akwai abincin da baya sa kiba, baya sa jiki. Sannan mun ji a wani sura can, baran bashi satan amsa, a wani sura abincin ruwan ɗiwa ne zai sha, ya tajarra'ahu marra.
يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت.
Ba ni 10,000 na to. Allah ya muku albarka. To Allah ya ce mun sanya shaidan menene?
فتنة للذين في قلوبهم مرض.
Don ta zama, wato don ya zama fitina, irin abin da yake jefawa ko malami ya yi tuntuɓen harce, ko kuma ainihin wato annabi a ɗora masa wani abu akan harshen shi ya faɗa, ba abin da yake intentionally yake so ya faɗa ya faɗa ba, ko kuma malami ya zo faɗan magana ya yi tuntuɓen harce, a yi ta kucece kucece akan tuntuɓen harshen shi. In aka tambaye malami, shin wannan kuskure ne kai ko kuma ganganci ne ko kuma a'a iyawanka ne ko kuma mistake ka yi? Idan ya ce mistake, shikenan ya ci nasara. Idan ya ce wallahi bai san lokacin da ya faɗa ba, shi ma sai a ce to gyara. In ya gyara, shikenan ya ci nasara. Babu wanda, nobody above mistake. Kun gane? Babu wanda baya yin kuskure. To amma Allah yake cewa ka yi kuskure kuma ka tabbatar da kuskuren ganganci don izza da batsewa da isa, kai baka yadda kai kuskure ba, wannan shine ba kyau a addini. Ina fata an gane. Saboda haka Allah ya ce to shi shaidan abin da yake jefawa a harshen kowane irin da mu mutane, tunda yanzu ba annabawa a cikin mu, ko ba haka ba, sai dai salihan bayi da muminai da waliyan Allah. To tun da haka ne, idan wani bawan Allah ya yi kuskure, kuma kowa bawan Allah ne, waye ba bawan Allah ba? Kuma babu wanda yake ki a ce da shi bawan Allah. Don haka dukkan ku bayin Allah ne, mutanen Najeriya da Afirka da Europe da Asia da America, duka bayin Allah ne.